الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. باب الوضوء. Malam ya ce wannan babi yana karantar da mu yadda ake alwala. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yadda. An Rasulullahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala annahu, shi qala ya ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan kada in wahal da al'ummata ba, la'amartuhum, da na umurce su, bisiwaki, da yin asawaki, ma'a kullu wudu'in, tare da kowace alwala. Akhrajahu Malik wa Ahmad wa Nisa'i wa sahahu Ibn Huzaima wa zakara al-Bukhari wa zakara al-Bukhari ta'alikan. Wannan hadisin Imam Malik ya fitar da shi da Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban da Ibn Huzaima. Buhari ya ambaci wannan hadisi ta'aliki. To manzo Allah ya ce ba dan kaɗan wani sheku ba na umarce ku ga yin asawaki ga kowace sallah. Kaga hadisin kenan, abinda aka so ka fahimta cikin hadisin, manzo Allah na faɗai ta suwa ga mazan kai asawaki daga koda ku ba yawo kake da shi bai zan Allah Allah yana cikin gidanka, in ka shigo kai isha'i ka goga shi, idan kai subahin ka goga shi, eh zan cikin shagon ka, masana'antar ka akwai asawaki, irin zaka azhar ka goga, ko irin wata ran in ka tuna ka goga, ya zan dai ba ka yin tabridi wajen mu'amala da asawaki. Wa an Humrana, daga Humrana, shi Humrana bararin bawa na Usman dan Affana, yace anna Usmana da abi wadu'in, ya yi kira yace a kawo mai abin alwala, faga sala kaffaihi, ya wanke tahuna ne salasan waratin su uku, sun mata madmaza, sannan ya kurkure baki, wastan shaka ya shaka, wastan sara ya fyace ruwa, sun sannan gasala wajahu, ya wanke huska ta salasa marratin, shudi uku, sun magasala ya da huriyumna, sannan ya wanke hannu ya dama, ilal mirfaki, har zuwa ga murafukinsa, salasa marratin, shudi uku, sun yusra, sannan na hagu, misul zalika, kutamcin wannan, summa masaha bi ra'sihi, sannan manzo Allah ya shahe kai ne, summa gasala rijlahu yumna, sannan ya wanke kafarsa ta dama, ilal ka'abaini, har ga idanun sau, salasa marratin, shudi uku, summa yusra, sannan ya wanke ta hagu, misul zalika, kwatamcin wannan. Summa qala, sannan manzon Allah ya ce, ra'aytu Rasulullah, na ga manzon Allah ta wadda'a, yayi alwala na hawa wudu'i. Sai shi Umra Usmana ya ce na ga manzon Allah yayi alwala na hawa wudu'i hada, irin alwala ta wannan. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ashe kaga hadisin alwala wannan da wannan kaifiya an rawaito shi Usman dan Affan, Buhari da Muslim sun rawaice shi. Mu mai da himma mu zanka karatu. Idan aka rosa mana waɗannan sahabbai, aka rosa mana waɗannan masu ruwaya irin su Malik, su Buhari, su Muslim, su Tirmizi, su Abu Dawud, aka rosa mana su, to wannan rosawar sai ta kai hatta ga Alƙur'ani da an ka haɗa Rasmul Usmani, sai an rosa shi, don sai an ce ba kammale yake ba, saboda cikin aƙidan masu wanga mugunya aƙida sun ce akwai ragi da ƙari a cikin Alƙur'ani. Sannan sun ce gabaki ɗaya akwai wani littafi Mushaf Fadima wanda ya fi yawan Alƙur'ani kuma ya tattara Alƙur'ani. Kaga wannan za a zo maka da shi kenan. Sannan ko shi abin da naka cewa mu fahimta mu ɗalibai, ƙasar ga Allah ya ni'imce mu da samun manyan malumma kamin zakkuwar mujaddadi, amma ko malumman ga gabaki ɗaya Allah bai ba su iko iya da'awa ta kahu ta jihadi ta ya zama musulunci ya zarrata, musulunci na gudana kamar zamanin manzon Allah ba, sai da Allah ya kawo mana mujaddadi Shehu Dan Fodiyo, ya kiran musulunci ya tabbatu ƙasar Najeriya, ya bankara ya shiga Hammadi, wato Nijar, ya kai Hammadi, nan har daular Ghana, nan har ƙasar Zugu, musulunci ya karɓu da da'awan mujaddadi, kuma duk gabaki ɗaya suka karɓi umarni ne ga mujaddadi Dan Fodiyo. To aka dawo yau 2023, shekarun ƙarshe, aka dawo aka ce duk aikin can da su mujaddadi suka yi an roshe, sahabban da suka ce mutanen ƙwarai ne, littattafan da suka dogara gare su na rubuta mana hadisai, littattafan da suka dogara rubuta mana fiqihu, littattafan da suka dogara na tafsiri, aka dawo aka ce duk ba na ƙwarai bane. Duk sahabban nan da aka ce Mutanen kirki da an ka dawo an ka rusa su. Kai ka san a hito ɗaya a ce ma Ɗan Fodiyo ba da awa musulunci ba dai an ba faɗa ma ba. Kuma da an roshe ma Buhari, an roshe ma Muslim, an roshe ma Tirmizi, an roshe Abu Dawud da Nisa'i, an roshe su Riyadu Salihin na Imamun Nawawi, su Bulugul Maram, duk an roshe ma su, an roshe ma Mutasar, an roshe ma su Risala, Askari, duk an roshe ma wannan fiqhu namu gaba ɗaya. Kamar an ce ma kamar wannan addini ba na ƙwarai ba ne. Mun ba a yi a ce haka nan, sai dai a ɗauko Anas ɗan Malik ya zagi Abdullahi ɗan Umar, ya zagi Abu Huraira, ya zagi Buhari. Wallahi ka san bai raga ma Shehu Ɗan Fodiyo, sai dai yana dibin yanzu shehu na ga zukatan mutane, don da wanda ya karatu ƙasan da wanda bai karatu ba kowa ya san girman mujaddadi. Dan haka da ka ambaci Shehu Ɗan Fodiyo da kalma wanda ba ta kware ba, yanzu ƙasa na yamu cewa. To sai a ɗauko hadisi a ce ilimin hadisi za a magana, hadisi kaza bai inganta ba. Ai an san akwai ka'ida ta malaman hadisi, amma ya kamata duk wanda ya ce Anas ba na ƙwarai na bai waɗanne malamai ne suka ce Anas ba na ƙwarai ba ne. Duk wanda ya ce Buhari yawa manzon Allah ƙarya, shi to ya faɗi malaman da suka ce. To tun farko ya san malamai, in an ka faɗi da malam wani da malam wani sun ce ba, sai ce gaba ɗaya ya bar sunnan manzon Allah, ya ma ga Shi'a ta yi hujja. Domin mi? Tun da ya bar sunna, da in ka kawo mai kace ga Jalaluddin Suyuti ya ce kaza, sai ce bai yarda ba. Ai tun da ba na faɗa ma malaman sunna na bar ku. Haka wallahi mu ta yatse mu yi karatu. Wallahi da mun ka saki duk abin da mujaddadi yake a kai ne, wallahi mun haɗa cikin halaka. Allah ya kare. Malai cewa an Aliyin radiyallahu anhu fi sifatin wudu'in nabi, ga siffar alwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce wa masaha bi ra'sihi, ya shahi kai ne wahidatan guda. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hidda wannan hadisi. Wa akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya hidda wannan hadisi, wan Nisa'i, da Imam Nisa'i, bi isnadin sahihin, da isnadi wanda ingantacce. Bal qala Tirmidhi, ya ce bari Tirmidhi ma cewa innahu athaqu shay'un fi hadha bab, wannan shi an mai inganci fil bab, a cikin wannan babi na alwala. Wa an Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu ta'ala anhu ma, Allah ya kara musu yadda, fi sifatil wudu'i, da siffar alwala, kala ya ce wa masaha Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi ya shafa da ra'asihi, da kai ne, fa aqbala, yayi dan qabi dai da hannaye ne, wa adbara, yayi baya baya da su. Muttafaqun alaihi. Wa fi lafzin, da wani lafzi, lahuma, na Buhari da Muslim, ba da abi muqaddami ra'asi, ya fara da farkon kansa, hatta zahaba bihima, sai da ya je da su, ila qafahu, zuwa ga ƙeyatai, ƙeyar kai ne nan, summa raddahuma, sannan ya mai da su, ila makanin ladhi ba da minhu, ga wurin da ya fara shafa zuwa gare su. Ina ganin da ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Subhanakallahu bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shikenan.